Allahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan bidiyo da zan muku, zan nuna muku yacce za ku ringa samun dala 12 kullum a cikin Aave.ai. Abin da za ka yi na ta hanyar yin trading a DEX. To, abin da za ka yi a nan shine za ka yi trading ne kullum sau huɗu a rana, wanda kullum za ka shiga tokens guda huɗu. Abin da za ka ringa nemowa a kowane tokens idan ka shiga, za ka shiga da kamar irin $15. Abin da za ka ringa nemowa, za ka nemo kamar 20% na wannan $15 a kowane trading da ka yi, wanda wannan trading ɗin shi ake cewa scalping. Saboda wannan scalping trade ɗin yana da matuƙar amfani a wannan lokaci da kasuwa ta rikice, wanda kusan degen trade da shauran holding duka yake ɗan fuskantar matsala. To amma idan mutum ya yi scalping, zai yi trading ɗinsa cikin kwanciyar hankali. To yanzu abin da za ka yi idan ka shigo cikin Aave.ai, za ka zo nan inda aka sa market. Idan ka zo inda aka sa market, sai ka zo nan gurin wajen age, gashi inda na taɓa, bara ku gani, gashi nan na zagaye, an sa age. An sa age ko? An sa age a gurin. Sai ka ce to, sai ka sa minimum age kana neman awa 3, maximum kana neman irin 48 hours, sai ka sa confirm. Ka gane? Sai ka zo nan gurin, sai ka zo wajen market cap. Okay. Sai ka zo wajen market cap. Sai ka zo wajen market cap. Okay, market cap ba smart trader ba. Sai ka zo wajen market cap, sai ka sa market cap kana neman wanda yake kamar daga 50K, daga 50K zuwa 150, 150K, sai ka sa confirm. Ok, bara mu gyara. Ok, nan gurin wai sai muka sa 15K. Sai ka ce kana neman wanda yake daga 100K zuwa 15K. Sai ka zo wajen holders, sai ka ce kana son holders wanda me yake kamar maximum, minimum ka ce irin 700 ko 700, maximum kana neman 1,200 ko 1,200, sai ka sa confirm. Ka gane? Kun ga na farko mun sa age, mun sa market cap, mun sa holders. Saboda amfanin shiga tokens da yake da holders, yana da sauƙin risk, wanda mai zai wuya a dumpa coins ɗin nan, ko da a ce an dumpa shi, saboda wannan community sentiment ɗin zai ɗago. Ko? Yanzu bacin ka yi wannan, ka duba wannan abubuwan, yanzu ga shi nan su ne wa'innan coins ɗin aka mana sorting ɗinsu masu wannan abubuwa. To yanzu kun san ka ga an ɗauko mana, eh, ga wannan. Yanzu za mu duba wannan Sol X 406 ɗin nan ko? Sai ka ce to volume, za ka iya cewa to volume kana son wanda volume ɗinsa ina wajen volume, sai ka zo wajen volume, sai ka ce volume kana son wanda mai maximum yake da irin 100,000, yake da irin 100,000, yake da irin 40,000. Sai kuma mai maximum ɗin shi shine 100,000 volume ɗin shi maximum. Ka gane? Ko kuma me? Eh, sai ka ce confirm. Kaga wannan shi coins ɗin shi kaɗai aka kawo mana. To sai za ka iya zuwa ka yi reset ɗin volume. Yauwa. To yanzu abin da aka yi a cikin waɗannan coins ɗin da aka kawo, a ce mu ɗauki wannan coins ɗin, gashi nan a ƙasa, KitKat ɗin nan. Abin da za mu fara dubawa a nan gurin, kaga wannan coins ɗin gaba ɗaya shirme ne a kansa. To sai ka zo, sai ka taɓa nan gurin, sai ka zo yanzu ga wannan shi ma yana plus five, za mu ɗauke shi mu gani. Ka gani? Ga wannan abin da aka tabbatar ba rug pull ɗin shi aka yi ba. Ka gani? Market cap ɗin shi yana market cap $88,000. Market cap ɗin shi yana $88,000. Market cap ɗin shi $88,000, gashi nan gurin ko? Market cap $88,000. To amma me?
Coins ɗin yanzu plus 6 yayi. Ka gane? Plus 6 yayi. Market cap ɗin shi yana 38,000. Ko sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. A nan gurin abin da yake nunawa, yana nuna positions na mutum 50 wanda suka fara siyan coins ɗin nan. Kaga wasu da dama daga ciki suna riƙe da shi. Masu green ɗin wallet yana nuna suna riƙe da wannan coins ɗin, ba su siyar ba. Masu jajjayen nan kuma yana nuna wallet ɗin da sun riga da sun siya. Yanzu bacin ka duba wannan abun, kaga ka tsuke chart ɗin ko wannan coins ɗin ya taɓa kaiwa har dala 600,000, amma yanzu ya dawo dala 80,000 da wani abu. Kuma kai gaba ɗaya 20% kake nema. Sai ka ce to a nan gurin ba zai ma kawo maka nan ba. In ya kawo maka nan, kai ka samu wani X. Yana ɗagowa ya baka 20%, za ka fita daga ciki. Wanda idan ka lissafa 20% na 12 na $15, 20% na $15 ina ga $3 kenan ko. To duk yacce ka shiga trading guda huɗu na irin scalping ɗin nan, za ka ga kana samu a kullum, kana iya ka samu dala 12. Idan ka shiga coins kuma sai ka ga yayi minus 10 da kai na abin da ka shiga, yana ƙoƙarin ya taɓa ma dala 2, to sai kai cut loss ka kuma zuwa ka samu wani. Haka ake bin tsarin trading ɗin. To yanzu bacin ka duba wannan, ka duba ka ga chart, ka ga nan gurin akwai abin da na so na nuna muku, to na ga babu shi a jikin wannan coins ɗin, amma zan nuna muku a wani coins ɗin. Bacin ka duba ka gani, sai ka zo nan wajen holders, sai ka gani percentage nawa nawa. Ka ga insiders, akwai insider mutum uku, akwai cable mutum 41, wanda cable ɗin nan su ne suka sauke coins ɗin nan. Abin da ake nufi da cable a DEX, ana nufin wasu group ɗin traders wanda suke shiga coins da wuri. Idan suka ga coins ya fara tashi, kamar a tare suke trading, idan suka ga ya fara tashi sai su zo sai su siyar, su yi mugunta su sauke coins ɗin nan, su ake kira cable. To cable, akwai wallet ɗin cable guda 41, sannan akwai wallet ɗin phishing guda biyu, phishing traders kenan. Su kuma phishing traders ana nufin wanda suke amfani da wani link ko wani airdrop na ƙarya saboda su yi scamming ɗin mutane. Kun gane? To a cikin wannan coins ɗin akwai cable, to sai ka tabbatar babu cable ɗin nan, amma kan da insider guda uku ba matsala. Call babu, call mutum ɗaya, phishing ma babu mutum ɗaya. Ko to wannan cable ɗin saboda yawansu su ne suka riga da suka sauke wannan coins ɗin. To kaga yanzu wannan wallet ɗin kar ka ɗauke ta a matsayin wallet ɗin farko, liquidity wallet ce. Wallet ta biyu tana ɗauke da 3.39%. To amma me gaba ɗaya abin da yake buga mata, tana cikin profit ɗin dala 990 daidai. Kun gane? Shine PNL ɗinsa. Kun gane? Abin da kai ya sai PNL ɗinsa ba. Ko? To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo sai ka kuma duba wannan wallet ɗin, kaga ita ma tana riƙe da 1.41%. Wannan tana riƙe da, sai ka tabbatar gaba ɗaya wallet ɗin tun daga wannan har zuwa top 10 holders gaba ɗaya abin da suke riƙe da shi bai fi 10% ba ko 11%. 10% to 11% suke riƙe da shi. Kuma ka tabbatar ka yi tracking ɗin kowace wallet, ba wai suna riƙe da shi ba ne complete, sun riga da sun rarrage. Ba wai kamar wannan wallet ɗin ba da ka gani suna riƙe da shi complete, ba su taɓa siyarwa ba. Inda ace sun siyar, za ka ga alamar wallet ɗin wannan green ɗin yana raguwa. Kun gane? Fahimci wannan karatun. To bacin ka duba wannan ka gani, sai ka zo nan wajen details. Abin da ake nufi da wajen details, na farko za ka ga a wane blockchain aka yi minting ɗin wannan tokens ɗin. Sannan na biyu za ka ga address ɗin da aka yi minting ɗin coins ɗin, gashi nan. Sannan na uku za ka ga total supply ɗin shi. Yanayin supply na wannan coins ɗin, wanda mun sani dukkan coins da ake ƙirƙira a kan Pump.fun kusan suna da 1 billion total supply ne. Kun gane? Sai kuma nan gurin idan kana so ka yi searching ɗin coins ɗin a X, ka ga me Twitter influencers suke faɗa a kai da shauransu, to za ka yi searching ɗin address ɗin, ba wai handle ɗin su nan ka tafi, address ɗin ka yi searching. Ka gani, we supported, gashi nan za ka gani MCAP and move strategically a wannan before it skyrocketed beyond 300. Su wannan sun shige shi tun a 3K ma sai ya zo ga wannan calls are acting menene. To sai ka yi ta dubawa, ka ringa kallon nan. Sannan kana dubawa ka ga maganganun da ake faɗa a kan tokens ɗin. To sai ka dawo Sai ka zo, bacin ka gama duba nan gurin, sai ka zo nan wajen risk. Wajen risk, abin da aka yi ka sani dai kun sani majority tokens na da suke kan Solana blockchain su already za ka gani risk ɗinsu ba honeypot, ba owner cannot tamper, does not look like proxy contract, duk wannan abubuwan babu. Kawai abin da aka zo ka duba gashi holders, ka ga holders gashi nan, ka ga percentage, sannan ka bi kowanne cikin nan gurin ka taɓa. In ka taɓa zai kai ka Blockchain Explorer. Idan ka zo Blockchain Explorer, ka tabbatar kowace wallet ba ta riƙe da full percentage, ya zama na a ce ta rage, saboda kai scalping za ka karkaje lokacin da ya fara tashi a zo a kwanto muku ruwa a sakan muku shi, a zo ya sa kuma 'yan ribar da ka samu ta dala 3 ta yi ba. To in dai kana bin haka a kowane trading da aka shiga a rana sau uku, ka ringa yin trading sau huɗu a nitse a nitse, da ka ga an yi minus 10 da kai, ka ga an taɓa ma dala 2 na capital ɗin, sai ka fita. To a haka a haka za ka ga za ka yi scalping, za ka yi ta scalping, kana samun percentage kana fita, kana samun percentage kana fita, kana samun percentage kana fita. To bacin ka gama duba kowace wallet already, ka je ka duba, ka je ka duba kowace wallet, ka duba kowace wallet, sai ka zo ka ga yanzu wannan coins ɗin, ka gani a hankali yake ta motsawa, yake ta motsawa. To bacin ka duba a hankali, ka gama dubawa, sai ka zo sai ka sami entry, sai ka samu support mai ƙarfi. Yanzu kamar nan sai ka ce a to ai support ɗinka yana nan gurin, support ɗinka yana nan gurin, amma me da an zo an samu 20%, da an zo an samu 20% za ka fita. Kana lissafe da shi, kana lissafe da shi. To yanzu bacin wannan ka ga holders ɗin gashi nan, sai aka iya ka kwafi address ɗin, ka zo cikin Telegram ka duba bundles, ka duba bundles analysis bundles, sannan kuma ka tabbatar holders ɗin da suke cikin coins ɗin fake holders gaba ɗaya bai fi irin 9% ba, sannan kuma wallet ce da yawa. Kar ka je ka ga irin an ce a misali fake holders suna riƙe da irin percentage kamar irin 30%, 50%, ga kuma bundles, ga snipers, duka ka je ka tattara ka shiga. Ka ga wannan coins ɗin ba ma akan wannan aka yi minting ɗin shi ba, pump.fun. To don haka ku guji coins da suke wanda aka yi minting ɗinsu ba akan pump.fun ba, saboda ana samun hatsari a cikinsu. Ku duba abin da ya faru jiya da launch coin Unbelief, ya kai market cap mai yawa jiya daga 80 million, amma sai da ya dawo 9K, sai da ya dawo kai 400 and something, 300 and something K. To ya kamata ku tsaya ku kula, ya kamata ku tsaya ku kula. Yauwa gashi. Ka gani 91K, ka gani wannan coins ɗin abin da ya karya shi, abin da ya karya shi dev ɗin shi ne ya karya shi. Lokacin da ya ƙirƙiri coins ɗin sai da ya riƙe 69%, gashi dev 69% ya yi bundle, shi ne ya karya coins ɗin. Kun gane? Gashi sai da ya taɓa kaiwa 746K, amma yanzu yana 9K within 11 hours. To kai ka samu coins ɗin, idan ka je ka duba coins wanda mai bai yi pumping ba, ko da a ce pumping bai fi dala 200,000 ya je ba ya dawo, to yi retest, sai ka samu ka shiga support mai ƙarfi, ka fita da 20% wanda in ka trading huɗu ya isa. Shine haka ga ka samu dala 12 a kullum a cikin wannan. Sannan ka tabbatar bacin ka gama ka duba bundles, ka duba sniper percentage, sannan ka duba nan. Wannan alamar spanner da guduma yana nufin wallet ɗin dev kenan. Yauwa yanzu zai kwankwatsa ma guduma. Yana nufin wallet ɗin dev. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Na gode, ku danna mana alamar liking da subscribing saboda 'yan uwa su amfana. Sannan akwai wani, yauwa ka ga nan gurin ma ka gani wallet 51% fake wallet ne. To ka ga nan ma duk wannan yana da kyau ku dudduba wannan abubuwan. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Na gode. Yauwa.